أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lasariya ta Litinin, daidai da 19 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shekara 1444, wanda yake daidai da 10 ga watan April shekara ta 2023, a wannan masallaci da ke Kaurama. Wannan shi ne kaset na ko karatu na 268 a cikin jerin karatukan tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa, wanda muka yi take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Muna cikin Suratul Baqara a ƙarƙashin aya ta 186, a inda Allah Maɗaukakin sarki ke mana bayani akan wani muhimmin aikin ibada, wanda wannan aikin ibadan shine addu'a, ko ita ce addu'a, a inda Allah Maɗaukakin sarki ya alaƙanta addu'a da kuma watan Ramadana, ishara akan cewa wannan wata fa na daga cikin watannin da Allah Maɗaukakin sarki ke ansan addu'a da bauta da ibada kai tsaye daga bayansa, kuma yana karɓan ibada ko addu'an ne fiye da yadda yake karɓa a wasu wajaje ko wasu bigirai gaba ɗaya. Za a maimaita karatun wannan ayar, sai mu ci gaba da fassara a bisa jagorancin Umdatu Tafsir an Hafiz Ibn Kathir. Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa alkhairi. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا
Sarki yake yi. Yace rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika al-muharram rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Kun ji Annabi Ibrahim kenan, roƙon Allah madaukin sarki yake yi. Annabi Ibrahim bai cancantu ka roƙe shi ba. Allah madaukin sarki shi ne kaɗai ya cancantu ka roƙe shi, kuma shi kaɗai ya cancantu ka bauta mishi. Ku duba Annabi Adam alaihi salatu wassalam, cewa ya suka yi da shi da matar shi Hawwa, suka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ku duba Annabi Ayyuba, da ya tashi roƙo sai ya ce rabbana, ko yake cewa inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Allah sai ce fastajabna lahu. Sannan ku duba Annabi Yunusa, ya kirayi Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sai Allah ya ce fastajabna lahu. Ku duba Annabi Zakariya, Allah ya ce wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Sai Allah ya ce fastajabna lahu. Kun ga dukkanin annabawan nan gaba ɗaya bayan Allah ne jama'a, kuma babu wani annabi da ya cancantu ka haɗa shi da Allah maɗaukin sarki wajen bauta. Yanzu Annabi Isa alaihi salatu wassalam, maganar farko da ta fara fitowa daga bakin shi da yake addressing mutanen a lokacin yana tsimman goyo, me ya ce? Inni Abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Yace waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Yace wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah madaukakin sarki da yake wa mushrikai kiristoci raddi akan yadda suke kira Annabi Isa, suka mai da shi Allah abun bauta ko ɗayan alloli uku, sai ce lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi wa lil mala'ikatu al-muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Allah ce kun ga Isa dan Maryam alaihi, lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah, wallahi daidai da rana ɗaya bai taɓa kyamar ya zama bawa Allah ba, walal mala'ikatu muqarrabuna, haka kazalika mala'iku makusanta ba su taɓa kyaman su zama bayan Allah ba. Allah ce wa man yastankif an ibadati wa yastakbir, duk mutumin da ya kyamaci ya bauta wa Allah, kuma duk mutumin da ya kasance ya yi girman kai a bisa bautan Allah, fa sayahshuru ilayhi jami'a, to a gaya musu cewa za su taru a gaban Allah duka, Allah zai tara su. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam jama'a shi ne mafifici, mafi alkhairin duk duniya. Allah bai halicci wata halitta mai girma da kima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka Allah madaukin sarki ya tashi farin to manzon Allah me yake kiran shi? Bawa Allah. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Allah ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina. Allah ya ce tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Yace wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum wa man istata'tum min dunillah kuntum sadiqin. Duk waɗannan ayoyin duba, Allah madaukin sarki yana kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin bawan sani. Me nake so in establish ana? Ma'ana bai halatta ka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Ina faɗin wannan, jama'a, ina ƙara nanata mana ƙadiyyar da ta faru a jihar Bauchi akan cewa wani malami, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Allah maɗaukin sarki ya tsare shi, ya fito cikin karatun shi yana fassara na ayin Alƙur'ani, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana fassara aya da Allah ke cewa wa bashir sabirin, cewa aiwa masu haƙuri bishara. Alladhina su ne waɗanda idza asabatuhum musibatun, idan wata masifa ta same su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce mu daga Allah muke kuma zuwa gare shi za mu koma. Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun. A ƙarƙashin wannan sai ya ce dan haka shi baya neman taimakon, muna fahimta, Abdulkadir Jilani, bai neman taimakon Shehu Dan Fodiyo, baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Inyas. Ya ce kai ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya neman taimakon shi idan ya shiga bala'i. Wai wannan maganar da ya in court, muna fahimta, wasu sai suka ɗauko suke cewa wai ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka faɗi munanan maganganu a kan shi. Ƙarshe har suka ce wai ya yi aiki irin na Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Wannan maganar da suka yi ya ja har gwamnatin jihar Bauchi Shari'a Commission suka rubuta mishi takarda, wai suna gayyata shi ya zo a yi muƙabala a bisa wannan zancen da ya faru. Daga baya kuma sai suka kara aiko da takarda cewa sun janye, amma maganar tashi ta tada kura. Muna fahimta, jama'a? To a hakikanin gaskiya, duk wanda ya ji wannan maganar cewa ba daidai ba ce, to ya tuntuɓa tauhidin shi da imanin shi. Ayan Alƙur'ani kullum sai ka karanta Fatiha alal aƙalla su 17. Kuma idan ka fara karanta cewa kake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, kai kadai, ba kowa ba, ba annabawa ba, ba manzanni ba, ba mala'iku ba, ba kudubai ba, ba jurubai ba, ba gausai ba, babu wani wali da muke bauta mawa. Wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimakon ka ya Allah. Yace Allah kadai yake neman taimako. To yanzu kai idan ka zo faɗuwa ko ka shiga bala'i, ya halatta kira manzon Allah? In ka kira manzon Allah ka zama ƙungurmin mushriki, ba ka da bambanci da Kiristoci, saboda Kiristoci idan abu ya same su wa suke kira? Muna fahimta, jama'a? Don haka dole ana buƙatar a yi gyaran seti ko a yi gyaran hamma da setin kafireto ga tauhidi da aƙida wallahi. Shi yasa duk wani sassauci da ɗaga ƙafa da ake aƙida, wallahi a daina. Domin a kabari tambayar da za a yi mutum mara rabbuka ne. In baka bauta wa Allah shi ba, za ka yi ransa tambayar ba. Za a tambaye ka ma ka, za a tambaye ka tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana tunanin cewa an ce a bauta wa Allah shi kaɗai ko a nemi taimakon Allah shi kaɗai, ana fahimta jama'a, kuskure ne. To ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin annabi da kai shi karantarwa ya ce wa idza sta'anta, sai ce ne fasta'in billah. Haka annabi ya karantar, ya ce in zaka nemi taimako, nemi taimako a wajen wa? Allah madaukakin sarki. Amma akwai al'amura waɗanda ‘yan adam ya halatta ka nemi taimakon su, abinda mutum zai iya yi kuma ya kasance yana nan yana halacce, ba wai ya mutu ba, ga'ibi ba. Kuna fahimta? Yanzu misali, ka zo za ka fada cikin ruwa ko ka fada cikin teku, kana daban-daban, sai ka ga wani gashi ya iya ruwa. Me za ka ce? Za ka ce wani taimake ni ka ciro ni, haka ne? Yana nan. Amma kun ga bambancin da a ce baya nan sai ka kira shi, to kai shirka. Saboda ka ƙudurta cewa ko da baya nan yana da tasiri wajen amfanar da kai ko cutar da kai.
Shi yasa su ba waɗanda suka taso suke irin wannan suna da ƙudurin cewa waɗanda suka ɗauka a matsayin manyan suna da iko ta tasarrufi a cikin amfanar da su ko cutar da su ko da ba su. Shi yasa suke waƙa suna cewa kana a kanan ka ko Katsina, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina. Wannan sun kuma suka ɗauka suka ba wani garbi. Wani su fa zuwa ya yi waƙa jama'a ba kunya ba tsoron Allah, kuma wai mutanen nan ba su iya fitowa su declare ɗin shi a matsayin kafiri ba, ba su fito sun ce gwamnati ta kama shi ta titsiye shi a kashe shi saboda ya zama arne ba. Amma saboda ce ba a neman taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai sai suka fito suka yi gangami suna zuga gwamnati a zo ai kaza, a zo ai kaza. Nan ƙasar wani ya fito ya ce Allahu la ilaha illallah Shehu Barhama, Shehu baka haifa ba haihuwarka ƙarya ne, lam yalid wa lam yulad, kake Shehu Barhama. Wani kafiri ya fito ya waƙar nan ba. Ku duba ikhlas da Allah ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, ya ɗauka ya ba ma wani. Amma shi wannan shafaffe da mai ne, shi wannan bai yi laifi ba, shi wannan bai yi shirka ba. Sai mutumin da ya tabbatar da tauhidi. Shi yasa aqida ba kakkautawa, ba kama hannun yaro, daidai kenan jama'a. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Gwamnatin jihar Bauchi sai ta ce to ita ta soke wannan muƙabala. Ko aka samu ƙungiyoyi da suna rubuta suka ce su ba sa goyon bayan wannan abin da ya faɗi daidai ne. Duk wanda ya nemi taimakon wani Allah maɗaukakin sarki to ya yi shirka. Bai halatta ka nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda annabi baya raye, kuma annabi ba shi da ikon ya taimaka maka akan abun da Allah kaɗai ne. Amma tabbas akwai abubuwan da Allah maɗaukakin sarki ya sa su ta ƙarƙashin gudanarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba annabi ya ba wa kanshi ba, so da yawa za a yi wa annabi tambaya, annabi sai ya shiru saboda me? Ba shi da ansan tambayar a lokacin, sai Allah ya mishi wahayi. Akwai bambanci tsakanin annabi da Allah madaukakin sarki. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya mutu da aqidar cewa annabi za a nemi taimakon shi a cikin bala'i ko masifa, na rantse da Allah zai mutu mushriki. Ka'idar kenan. Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Muna fahimta jama'a, Allah shi kadai ake bauta ma, shi kadai ake bauta, shi kadai ake kira. Shi yasa Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina sun tambaye ka tattare da ni, muna fahimta, fa inni qarib, to ka gaya musu cewa ina kusa. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa kiran mai kira idan ya kira ni, falyastajibu idan haka su ansa mini. Allahu akbar. Yanzu kun ga ayan nan, ashe akwai bambanci tsakanin, muna fahimta jama'a, al'abdu da al-ma'budu. Domin Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi, bayi kenan, anni al-ma'bud, abun bauta shine Allah, fa inni qarib al-ma'bud, ujibu da'wata da'i, ujibu al-ma'bud, ad-da'i shine wa bawa al-abid, idza da'an. Ashe akwai bambanci. Wannan ayat jama'a tana rugurguza aqidan wahdatul wujudi, wanda wahdatul wujud shine suke cewa komai Allah ne, kowa Allah ne. Ku karanta Ibn Arabi al-Hatimi a cikin Fususul Hikam. Ibn Arabi zindiki ne cikakke, ya ce shi Allah ne, ya ce kowa ma Allah ne, ya ce komi ma Allah ne, ya ce wa mal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Ya ce kai, ai idan ka tsaya ma kana cewa Idan ka tsaya ma kana ɓata lokacin ka kan ɗan adam kaza ne, ce ina ai kun ga alkalbu kare wal khinzir da alade duk alloli ne. Ka ji mutum ya yi tangaɗi yana maye ya kwankwaɗi bid'a da shirka, yana cewa ma fi batni illallah, ma fi jawfi illallah. Ya ce ba abun da ke cikin aljihun shi sai Allah, ba abun da ke cikin cikin sai Allah, shi ma Allah ne. Shi za ka ga kai ma la ilaha illallah, ke ma la ilaha. Muna fahimta jama'a? Yanzu suna nan suna zuwa suna yaɗa wannan aƙidun ba, kuma zanka masu a cikin tafansu. Yanzu ba akwai wanda ya bayyana ba, ɗan anti yana nan za ku gan shi da gashi zai kace mahaukaci. Abubuwan da suke kira zuwa gare shi kenan jama'a. Me yasa bala'i ba zai sauka mana a cikin al'ummar nan ba? Yanzu wani sahabi ne ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yi ne, sai ya ce ba na neman yafiya a wajen ka ya manzon Allah, a wajen Allah nake neman yafiya. Manzon Allah ya ce kai gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ashe akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai idan an ɗauki haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki an ba wa Allah, an ce kar a ɗauki haƙƙin Allah a ba kowa sai Allah, shikenan mutane sai su tafi shi ba su manzon Allah. Alhali idan ka gansu ba sa shiga irin ta manzon Allah, haɓa shi ya aske ta ya kwashe ƙara sai ka ce bayan tukunya. Manzon Allah ce wafirul lihya, ya ce ku bar gemu ya sakata ya wala. Manzon Allah yana da gemu, annabawan Allah suna da gemu. Yanzu ku duba Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Haruna, me ya ce? Yace yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Amma sai ya kwashe gemun shi, wandan shi ya murje ya taki. Manzon Allah ya ce ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fa fi nari. Yace a'a, annabi ya ce a kaza, ce ba zai ba. Amma wai sai ɗebo haƙƙin Allah kuma ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san dalilin da za su yi haka? Saboda su ma a riƙa fa ba su irin wannan haƙƙin ne. Allah ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yarshudun. Abin da ke faruwa a wajen jama'a, wallahi abin sai da ya dawo yana ban dariya. Muna fahimta? Bayan da ya gama burge ni, shi yasa la tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Ana tunanin cewa an riga an hada an kitsa makirci, shi wanda ya fito da wannan aqida ya bayyana ta, ana zuwa kawai a laƙaba mishi kawai a kai shi gidan yari. To sai Allah maɗaukin sarki ya juyar da al'amarin. Gwamnatin da kanta ta sake rubutawa ta ce ta janye addinin da aka janye. Mu muna nan muna ta maganganu akan tebur a nan a Zaria. Ashe akwai bayan Allah da suka fi mu ilimi, suka fi mu imani, suka fi mu san manzon Allah, suka fi mu shauƙi da tsananin kare addini jama'a. Suka dinga ambaliya suna shiga garin Bauchi jama'a. Daga Kaduna aka samu su Asadus Sunna sun tafi, daga Kano aka samu su wani sun tafi, daga Katsina aka samu su wani sun, daga Maiduguri aka samu su wani sun tafi, daga Zamfara aka tafi, Birnin Kebbi aka tafi, Sokoto, wallahi aka cika Bauchi. Kawai sun je ba sunnar Annabi da aqida kariya. Akwai waɗanda mota suka bi suka tafi, akwai waɗanda kuma jirage suka hau suka tafi kawai suka dara a Bauchi. Daga cikin matasa akwai wanda suka je, dattawan malamai akwai waɗanda suka je. Allahu akbar. To ɗazun da nake sauraron karatun shi Dr. Idris Abdulaziz din, Allah ya tsare shi.
Allahumma amin.
Ya ce kai abu mamaki, jiya wani shugaba ne na Ahlus Sunna a America ya kira shi.
Allahu akbar.
Ya ce ya ji abin da ke faruwa, don haka yana neman alfarma. Alfarman shi ne za su kawo ziyara jihar Bauchi.
Allahu akbar.
Ya ce don haka ya sai tikiti ga visa, kawai durowa za su yi jihar Bauchi saboda su ba suna kariya.
Tiketi. Allahu akbar.
Sannan daga Ghana ga wani zai iya zai tafi.
Ya kamata muwa Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Qultu, bajimin malami Ibnu Kathir yake cewa wa hadha ka qawlihi ta'ala inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Da Allah maɗaukin sarki ya ce ujibu da'watad da'i idza da'an wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Yace kamar faɗin Allah ne da ke cewa inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun, cewa Allah yana tare da masu takawa, wal ladina hum muhsin, da wanda suke muhsinai masu kyautatawa. Wa ka qawlihi li Musa wa Harun, kuma kamar faɗin da ya tattare da ya faɗa wa Musa da Haruna alaihi assalam, innani ma'akuma asma'u wa ara, cewa ina tare da ku, ina ji, ina ganin da abin da ke faruwa. Wal muradu min hadha annahu ta'ala la yakhibu du'a da'in. Abinda wannan ke nufi shine Allah madaukin sarki baya tozartar da addu'a mai addu'a, baya tozartar da mai kiran mai kira, baya tozartar da roƙon mai roƙo. In dai ka roƙi Allah madaukakin sarki to Allah yana ansawa. La yushghiluhu anhu shay'un, ba abin da ke shagaltar da Allah. Shine je na buga muku misali, na ce yanzu misali kaddara kai ne iya adadin mutane 5 ko 10, kai kaddara ma iyalinka kawai. Wanda zai zo ce baba fensiri na ya ɓace za a siya mu, wani ya ce biro ne, haka ne, wani ya ce exercise book, wani ya ce kaza, wani ya ce ni kuɗin break za a bani. Buɗe baki ka ce za ka ce kai in fa dambu yawa ba da za a yi ba, ce in dambu yawa bai dubu. Amma ku duba ku ga yadda al'amarin yake jama'a. Duk wanda ya tashi wa yake roƙa? Allah. Ya Allah, ni mota nake so. Ya Allah, a cikin motocin ma ka azurta ni da iri kaza. Ya Allah, ni gida nake so. Ya Allah, lafiya zaka bani. Ya Allah, muna fahimta jama'a, zan je waje kaza, kai ni lafiya, dawo da lafiya. Ya Allah, jarabawa. Ya Allah, kaza. Ya Allah, duk kowa a duk duniyan fa jama'a. Kuma Allah maɗaukin sarki baya mantawa da kowa. Allah ya san da kai, ya san da harufan da kai amfani da su wajen roƙon shi, ya san me ka roƙe shi, kuma yana da hanyar da zai bi wajen ya biya maka buƙata. Shi yasa Allah ya ce inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ya ce inna Allah huwa ar-razzaq, shine mai arziki, mai yawan arziki, dhul quwwa, mai tsananin ƙarfi. Da haka kowa ya tashi ruwa dabbobi duka, duk wani yanzu ƙwari, ku duba ƙwari ma, sai ka haka ƙasa sai ka ga wani ƙwaro can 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 a ƙarƙashin ƙasa, wake ce da shi ba Allah ba. Don haka yake cewa la yushrihu anhu shay bal huwa sami'u du'a. Allah yana jin addu'an kowa. Fa fihi targhibu fi du'a. Dan haka kun wannan ayat tana kwaɗaitarwa kan kai ta addu'a. Wa annahu la yudhi'u ladayhi ta'ala, kuma addu'an ba ta tozarta a wajen Allah madaukin sarki. Kama rawal Imam Ahmad, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito yake cewa haddathana Yazid qala haddathana rajulun annahu sami'a Aba Uthman huwa an-Nahdi yuhaddithu an Salman al-Farisi عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال إن الله تعالى ليستحيي أن يبسط العبد إليه يديه يسأله فيهما خيرا فيردهما خائبتين. رواه أبو داود والترمذي وابن ماجه، وقال الترمذي حسن غريب. Wannan hadithin daga Salman Farisi, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah ta'ala la yastahi, cewa Allah madaukin sarki yana jin kunyar an yabsuta al-abdu ilayhi yadayhi, bawa ya shimfida hannayen shi yana roƙon Allah, yas'aluhu fihi ma khairan, yana roƙon shi wani alheri, fa yaruddu ma kha'ibatayn, mutum ya dawo da hannun shi haka Allah bai ansa ba. Allah yana jin kunya jama'a. Ma'ana kuma Allah yana bi yana ansawa ke. Duk abin da kun zo ka roƙi Allah, Allah bai ansa maka. Malai yake cewa wa rawahu ba'dhum wa lam yarfa'hu, wasu sun rawaito shi ba su daga shi ba su rafa'in shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rawal Imam Sa'id, ya ce Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga sahabi Abu Sa'id, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'watin, babu wani musulmi wanda zai roƙi Allah madaukakin sarki da wata roƙo, da wata buƙata, laysa fiha ithmun wala qati'ati rahimi, a cikin wannan addu'an ko roƙon Allah da yi babu zunubi, ma'ana bai roƙi Allah madaukakin sarki abin da yake saban shi ba, wala qati'ata rahimi, kuma a roƙon Allah da yi babu yanke zumunci, illa a'tahu Allah biha ihda thalath khisal, face sai Allah madaukakin sarki ya ansa mishi addu'an shi ta ɗayan hanyoyi guda uku. Duk addu'an da mu'mini yayi, duk addu'an da zaka yi, in dai har addu'an nan naka bai ƙunshi saban Allah ba, kuma bai ƙunshi ne yanke zumunci ba, to Allah zai ansa maka addu'a ka ta ɗayan hanyoyi uku. Na farko, imma an yu'ajjila lahu da'watahu, imma Allah madaukin sarki ya baka abin da ka roƙe shi nan take, wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, ko kuma Allah madaukin sarki ya ansa addu'a amma sai ya tattara maka a lahira ya baka, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, ko kuma Allah madaukin sarki wani bala'i ne zai shafe ka sai ya kawar ma da wannan bala'in gwargwadon addu'an da kai. Muna fahimta jama'a? Gwargwadon addu'an ka. Kun ga addu'a ba ta faɗuwa ƙasa ne banza, haka Bahaushe ya ce ko? Da haka Bahaushe ya hikima da ce addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ɗayan hanyoyi uku ne: ko Allah ya baka yanzu, ko Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye maka sai lahira, ko kuma wani bala'i ya tunkaro ka sai Allah Maɗaukakin sarki kawar da maka da wannan bala'i. Kai yanzu ma za mu zo mu ji cewa ku duba addu'a idan mutum ya yi ba, Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara maka wata masifa ta same ka, sai ka yawaita addu'a, ka yawaita addu'a. In ma addu'an naka ta murƙushe wannan masifan ko kaɗan ko gezo ba za ka ga gittawan masifan ba. Muna fahimta jama'a? Ko kuma da addu'an naka idan ƙarfinsu ɗaya su ta faɗa har addu'an ta rinjaye wannan masifar. Ƙila kana tafiya an rubuta maka za ka yi hatsarin mota, to amma addu'an da kake yi sai ya rinjayi wannan ƙaddarar, duk da cewa addu'a ita ma mai ƙaddara ce ba, addu'a ita ma mai ƙaddara ce, da haka sai ya rinjayi wannan mai masifan. Kawai sai ka kana tafiya kit, muna fahimta, tayin ka ta kaɗa kawai ka shawo kan mota, kai narrow escape. Ko kuma ya kasance Allah da ya kaddara sai an yi hatsarin, sai kai hatsarin baka ji komai ba. Duk wannan aikin addu'a ne jama'a. Hadisi ne ingantacce, inna du'a wal bala la yaltaqiyani, suna haɗuwa. Dan haka mu yawaita addu'a jama'a, mu yawaita addu'a. Duk addu'an da kai ba ta faɗuwa ƙasa banza. Idan nakthur, qalu, da sahabbai suka ji wannan suka ce idan nakthur, cewa to za mu yawaita addu'a kenan. Qala Allahu akbar. Manzo Allah sai ce Allah ya fi, duk yadda ka yawaita Allah madaukakin sarki ya fi, zai ta ansawa. وروى عبد الله بن أحمد عن عبادة بن الصامت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما على ظهر الأرض من رجل مسلم يدعو الله عز وجل، cewa babu mutum a doron ƙasa musulmi da zai roƙi Allah Maɗaukakin sarki da'awatin da wata addu'a illa atahu Allahu iyyaha, ce dole sai Allah ya bashi. In dai musulmi bawan Allah zai addu'a, to wallahi Allah zai bashi. Aw kaffa anhu su mithlaha, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maka da wani mummunan abu gwargwadon addu'an da kai. Malam yad'u bi ithmin aw qati'ati rahim, matsawar mutum bai yi addu'a da zunubi ba ko kuma qati'ati rahim. Yanzu idan har mun lura da wani abu, wannan hadisin yana shigo mana da mawani ne na ne a san addu'a. Mana addu'an kai Amma akwai abubuwan da suke hana an sha addu'anka. Daga ciki akwai al'ismi, mutum yi addu'a da saɓon Allah. Muna fahimta jama'a? Ko kuma mutum ya kasance ya yi addu'a ta datsa zumunci. Wannan duk mutumin da ya addu'a wadda take ta saɓon Allah maɗaukin sarki, ko kuma ya kasance ya yi addu'a wacce take cike da yanke zumunci, to Allah maɗaukin sarki ba zai karɓi wannan ba. Ko kuma mutum ya kasance shi karan kanshi yana zankewa kaba'irar zunub, manya-manyan zunubai. Muna fahimta jama'a? Manya-manyan zunubai, sai mutum ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ga kamar Allah bai karɓa mishi. Yanzu ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin dogo, yace thumma zakara ar-rajula yutilu as-safar ash'atha aghbar yamuddu yadayhi ila as-sama' ya rab ya rab. Sai Annabi ya ce wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram. Yace fa anna yustajabu li dhalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan dogon hadisin sai ya ambaci wani mutum, kuma ya ambaci hali daga cikin halaye da Allah ke ansan addu'a a cikinsu, sannan kuma ya ambaci wasu halaye da Allah ke sa ko kuma da ke sa Allah maɗaukin sarki ya mayar da addu'a ba zai karɓa ba. Ya ce zakalar rajul yutilu safar, ya tsawaita tafiya. Duk mutumin da ke kan hanya ko, to Allah maɗaukin sarki yana ansa addu'a akan hanya. Wannan sirri ne jama'a. In kana kan hanyar tafiya, musamman akan safar ba'a, tafiya ta neman ilimi, tafiya zuwa gaida mara lafiya, tafiya zuwa sada zumunci, tafiya zuwa neman halaliyarka, tafiya zuwa wajen abu hatta mubahi jama'a, kana kan hanya, ita addu'a, ita zabga addu'a, Allah baya mai da addu'an da aka yi ta a wannan bigira. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku duba mutum yudilu safar, ya ce ash'atha aghbara, ya ce ku duba ba kanshi a cikin yake, yayi dukun dukun, ma'ana yana cikin hali na mai ƙirƙirari, yana cikin halin buƙata. Duk mutum da ke cikin halin buƙata, ko kafiri ne, Allah na ansa mishi. Ce amman yujibul mutarra idza da'ahu. Mutum na cikin bala'i da masifa, ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, wallahi Allah na ansa maka. To Annabi ya ce yutilu safar ash'ath aghbar, sai ya muddu yadayhi ila sama. Gashi ya daga hannayen shi. Yanzu na muka karanta hadisi cewa Allah na jin kunya ko dan mutum ya daga hannu ya roƙe shi bai an samu shi ba. To gashi ya muddu yadayhi ila sama. Wani sababin sanadiyar an san me? Addu'a. Bai shirka ba, ba annaba ya roƙa ba, ba mala'iku ba, ya ce me? Ya rabbi ya rabb. Allah kaɗai ya kira. Kun ga ya cika sharuɗan an san addu'a gaba ɗaya ko? To amma a gefe akwai mawani. Manzo Allah ya ce wa mat'amuhu haram, abincin shi haram ne, wa malbasuhu haram, tufafin da yasa haram ne, wa ghudhiya bil haram, an mai guzuri da haram. To fa anna yustajabu li dhalik. Manzo Allah ce ta ya za a samu wannan? Da haka kuma waɗannan mawani ne na an sami addu'a, abubuwa ne da suke hana Allah maɗaukin sarki a shi addu'a. Muna fahimta jama'a? Za mu zo mu karanta hatta hanyoyi jama'a da mutum zai bi wajen Allah maɗaukin sarki a shi addu'ar shi. Da za kai sadaka da dabino, daga hannu ka roƙi Allah ka ce ya Allah, ina tawassuli da sadakan da na yi dabino, Allah ka yi kaza. Ka haɗu da wani kai mishi murmushi, murmushi ibada ne ko ba ibada ba? Sadaka ne. Manzo Allah ya ce wa an talqa haka bi wajhin taliq, haka ne, ka haɗu da ɗan uwanka da fuska ta murmushi sadaka ne. Za ka yi daga hannu ka ce ya Allah, abu kaza da ne Allah sane shi da kaza. Ya Allah, ina tawassuli da soyayyar da nake wa annabinka. San annabi ibada ne ko ba ibada ba? To ya halatta kai tawassuli da shi, ya Allah kai mun kaza.
Ya Allah, ina tawassuli da soyayyar da kai kake wa annabinka, domin soyayyar Allah ga annabi sifa ce da sifofin Allah, to ya Allah kai tawassuli da wannan. Ya Allah, kai mun kaza. Ina waɗannan mutanen guda uku waɗanda suke tafiya, kogo ya rufe su, iska ta taso, ruwa kaza, ko sai suka shiga su fake a cikin wani kogo. Suna nan kawai iska sai ta gangaro da wani malmalelin dutse, haka ne ya rufe. Suka yi, suka yi, suka yi, suka gaza. Sai suka ce wa junansu, to tabbas fa babu wani abun da ɗayan mu zai yi a yanzu mu samu mafita face kowanne ya tuna wani aikin alkhairi da ya taɓa yi ya roƙi Allah da shi. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ya Allah, ina da iyaye guda biyu, ina kula da su, ina fifita bukatunsu akan bukatuna, ina ciyar da su, ba abin da ban musu. Wata rana nisan kiwo ya kama ni, ya saba idan ya dawo sai ya fara ciyar da iyayen shi abinci, sa'an nan raguwan sai ya ɗauka ya ba yayan shi. Ya ce wata rana nisan kiwo ya kama ni, na yi nisa, da na dawo iyayena sun riga sun yi bacci. Haka ya tsaya a kansu da abincin, bai tashe su bacci ba saboda ya kyamaci ya takura su.
Allahu Akbar.
‘Ya'yan shi suna jin yunwa, suna buƙatar abinci, ya hana su. Sai da iyayen shi biyu suka tashi, ya ba su abincin suka ci suka ƙoshi, sannan sai ya ba ‘ya'yan shi. Ya ce, ya Allah, idan na yi wannan dan kai ne, ya Allah ka sama mana mafita. Dutse kawai sai ya murgina. Allahu akbar. Kusan cewa Allah ke da ikon motsa duk wani abu mara motsi. Duk ƙarfinka in ka ga ka tukure dutse, wallahi Allah ya bashi iko ya motsa, ba kai ba. Wuƙa tana da kaifi, wallahi wuƙa ba ta yankawa sai da izinin Allah.
Na'am.
Wuta tana da ƙuna, wallahi wuta ba ta ƙonawa sai da izinin Allah. Ku dubi Annabi Ibrahim da aka ɗauke shi aka jefa shi cikin wuta, Allah ya ce ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
Na'am.
Allah ke da ikon kuma shi yasa in ka fahimci tauhidi da aqida ka huta. Babu wani wanda zai ma barazana zan riƙe arzikinka, ka daɗe baka riƙe ba.
Na'am.
Muna fahimta jama'a? To yanzu ku duba ku ga sai roƙi Allah, dutse sai ya murgina, amma ba zai ishe su fita ba. Na biyu ya ce, ya Allah, ina da ƴar uwa wadda ya dinga neman ta da fasikanci da lalata, tana gujire mishi, tana kaucewa. Ya ce sai ranar nan buƙata ta kama ta, ba yadda ta iya, ta zo wajen shi. Ya ce, kin ga kuɗi nan, gashi zan taimaka miki, amma sai kin ba da kanki. Ta yadda ta ba da kanta, ya zo zai lalata da ita, sai ta ce, ka ji tsoron Allah, kada ka saka zoben da ba halal ba ne a gare ka. Kalmar nan da ta gaya mishi, sai tsoron Allah ya kama shi, sai ya tashi ya ba ta kuɗin, ya ce, je ki, na bar miki har abada, na baki don Allah. Ya ce, ya Allah, idan na yi wannan dan kai ne, ya Allah ka sama mana mafita. Dutse sai ya ƙara malginawa yadda ba za su iya fita ba.
Allahu Akbar.
Sai na uku ya ce, ya Allah, na ɗauki ma'aikata aiki, ya kasance sun gama min aiki, kowa na biya shi haƙƙin shi, sai mutum ɗaya ya tafi ban ba shi haƙƙin shi ba. Haƙƙin nan nashi sai na dinga juyawa, ya dinga juya mishi, ya dinga juyawa. Wata rana bayan shekaru kwatsam sai gashi ya dawo. Da ya dawo ɗin nan sai zo ya ce, bawan Allah, ka tuna ne? Ce, na gane ka. Ya ce, to na zo ka bani haƙƙina ne. Sai ya ce, kaga dukkan wannan garken awakin da garken sa da kaza da kaza duka naka ne.
Allahu Akbar.
Ya ce haka ya tattara kayan shi gaba ɗaya ya tafi, bai ba ni komi ba.
Allahu Akbar.
Ni kuma na bar shi. Ce na, ya Allah, idan na yi wannan dan kai ne, ya Allah ka sama mana mafita. Dutse gaba ɗaya sai ya buɗe, sai suka fita.
Allahu Akbar.
Dukkaninsu bai suka yi tawassuli da shi? Kyawawan ayyukan da suka yi.
Iya tawassuli da mai kyawawan ayyukanka, Allah ya ansa maka bukatarka. Amma kaga akwai mawani. Muna fahimta jama'a, akwai mawani. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mala yake cewa an Abi Hurairata anna rawa al-Imam Malik an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Daga cikin abubuwan da ke hana an shi addu'an bawa akwai gaggawa. Muna fahimta jama'a, akwai gaggawa, cewa ana ansa wa ɗayan ku addu'a shi ba matsawon bai gaggawa ba. Ya ce yanzu yanzu ya Allah nake so yanzu. Shi yasa malamai suke cewa addu'an nan da ake yawaita yi a wutiri, wanda ce bai halatta ma, bai kamata mutum ya riga yin ta ba. Allahumma la tada fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadaita, wala maridan illa shafaita. Mana Allahumma ya Allah, la tada fi maqamina hadha, kada ka bar wani a nan wajen yanzu. Muna fahimta jama'a, zamban illa ghafarta, mai zunubi ba shi sai ka yafe mishi yanzu. Kai waye ka ba Allah lokaci, ka ba Allah haddi da time frame. A yanzu duk wani mai bashi Allah yanzu ka biya mashi yanzu yanzu nan. Allah ya kiyaye. Manzo Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah zai ansa ma ɗayan ku addu'a matsawar bai yi ba, bai gaggawa ba. Ya qulu da'awtu falam yustajab li. To ina yi addu'a da ne ina yi amma ba an samu. To me ma amfanin ta? Wanda zai je ya ce to anya ko addu'a nan tana ci kuwa. Akhrajahu fi sahihayn min hadith Malik bihi. An rawaito shi Bukhari da Muslim suka rawaito daga hadisin Imam Malik. Wa hadha lafz al-Bukhari, kica wannan lafazin Imam Bukhari ne rahimahullah, wa athabahu al-janna, Allah ya bashi aljanna. Wa rawa Muslim an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yazalu yustajabu lil-'abdi ma lam yad'u bi ithmin. Allah ba zai gushe ba yana ansa wa bawa addu'an shi matsawar bai yi addu'a da zunubi ba, aw qati'ati rahimin, ko kuma abin da yake yanke zumunci, malam yasta'jal, matsawar bai gaggawa ba. Qila ya Rasulullah wa masti'jal, ya manzo Allah bai gaggawa? Qala yaqulu da'awtu, ya ce na yi addu'a, wa qad da'awtu, na saki addu'a, fa lam yustajabu li, kuma an samu ba. Fa yastahsir inda zalika wa yad'u du'a, da haka mutum sai ya yanke tsammani ya ma daina addu'a. Muna fahimta jama'a? Malamai suka ce daga cikin ƙa'idojin addu'a ba shine dole kai addu'a da abin da zai yi, da abin da kasancewa akwai mai akwai sarari, duk da cewa Allah madaukin sarki ba abin da ba zai yi ba. Yanzu ku duba, ba ya halicci Annabi Adam ba ba uwa ba uba, ko ba ya halicci Annabi Isa ba da uwa babu mai uba? Allah ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Amma kai ne kawai baka da aure ba. Muna fahimta jama'a, baka da mata. Ko sai ce ya Ubangiji, ya Allah, ka azurta ni da haihuwa ɗan biyu, kuma kai haddin lokaci. Ka ga alal aƙalla kafin ka samu haihuwa sai kana da mata ko? Tunda kai ne namiji ba ciki kake ba. Muna fahimta jama'a? To da ka kai addu'a da abin da ka san kana kyautata ladabi ga Allah madaukakin sarki. Wa rawa Imam Ahmad an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qala la yazalu al-'abdu bi khairin ma lam yasta'jal. Cewa bawa ba zai gushe ba yana cike da alkhairi matsawar bai gaggawa ba. Wa kaifa yasta'jal? Qala yaqulu qad da'awtu rabbi falam yastajib li.
Ka ji ba yana cewa, to ni dai na kira Ubangiji na, na roƙe shi, na roƙe shi, kuma tun shekarar da ta gabata ba nake roƙar nan ba ba. A to yanzu wannan magana ta ka bai bambanci da maganar kafirai da idan Allah ya jarabu wani da masifa cikin su ya cewa, "God, why? Why me? Why me at this time?" Wannan mai zai ga cewa wai Allah, me yasa za ka yi mun haka? Kun ji ba? La ilaha illallah. Wai kuma da ka tashi me yasa sai ni dinga wani da wani da wani da wani ba ka yi musu ba, sai kuma ni din ma da ka tashi wai sai a wannan lokacin? Kai, wannan maganar kafirai ne. Allah madaukakin sarki ya tsare. وروى أحمد أيضا عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: القلوب أوعية. Manzo Allah ce kun ga zukata salka ne, ma'ana na taskace abubuwa. Wa ba'dha aw'a min ba'd, wasu daga cikin zukatan sun fi taskace abubuwa fiye da wasu. Fa idza sa'altumullaha ayyuhan nas fas'alu wa antum muqinuna bil ijaba. Manzo Allah ce wallahi ya ku mutane, za ku roki Allah, ku roke shi kuna masu sakankan cewa Allah ya karɓa ma. Fa innahu la yastajibu li 'abdin da'ahu an dhahri qalbin ghafil. Domin Allah baya ansa addu'an da bawa zai kira shi a lokacin yana gafale da abin da yake mabuka. Ka hakaito da zuciyarka, ka halatto da ita, ka kiyaye abin da kake faɗi, sannan kuma ya zama kana da cikakken yaƙini Allah ya ansa ya gama. Wa fi dhikri ta'ala hadhihi al-aya al-ba'itha 'ala ad-du'a. Yace kun ga Allah madaukin sarki, wannan ayar Allah madaukin sarki fa ya zaburar da mu ne akan yin addu'a. Mutakhallilatun baina ahkamis siyam. To Allah madaukin sarki kuma ku duba ku ga ayoyin azumi fa ba su gane ba. Domin yanzu da muka ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat, har muka zo fa man shahida minkum shahra falyasum, muka zo shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sai Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Akwai wata ayan azumin da za su zo baya ba, uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum. To me yasa Allah madaukin sarki ya saka wannan ayar a tsakankanin ayoyin azumi? Malam yake cewa irshadun ila al-ijtihad fi du'a inda ikmal al-idda. Yace wannan na nuni da kwadaitarwa akan al-ijtihad, ƙoƙari, fi du'a, a wajen addu'a, inda ikmal al-idda, lokacin da idda kwanakin azumi suke kawowa ƙarshe, to ka ƙara zage dantse wajen addu'a, musamman jama'a goman nan na ƙarshe. A cikin goman nan na ƙarshe akwai Lailatul Qadr da Allah ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ka dage da addu'a. Bal wa inda kulli fitr, ya ce kai ba ma ƙididdigan ko ƙarshe ƙarshen Ramadana bai ce a wa inda kulli fitr, kowane wajen shan ruwa kai addu'a. Kama rawahu al-imam Abu Dawud at-Tayalisi an Abdullah ibn Amr, kamar yadda Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito daga sahabi Abdullah ibn Amr qala ya sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, tinaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lis-sa'imi 'inda iftarihi da'watun mustajaba. Manzon Allah ce duk mai azumi idan ya zo shan ruwa ko akwai addu'a da idan ya yi ta Allah sai ya karɓa. Duk addu'a, shi yasa kai ta addu'a jama'a, musamman ka zo shan ruwa kai ta addu'a, ka tsarkake Allah, kai ta nema. Kuma idan ka tashi roƙon Allah ka roƙe shi da babban masaki, domin ka je inda arzikin yake. Ba ku ganin ko aljanna annabi ya ce in za ku roƙi Allah aljanna ku roƙe shi firdausi, babban aljanna kenan mafi girma. Da haka in ka tashi roƙon Allah ko bai roƙe shi mai yawa, kan ka ce ɗan mitsitsi, a'a, ka roƙi Allah da babban masaki, ka samu yaƙinin cewa akwai Allah zai baka. Yanzu ba ku gani a cikin ƙasar na akwai lokacin da ake budget surplus ko budget deficit, haka ne? A ce an yi budget amma bai isa ba, ko kuma an yi budget an yi padding ɗin budget ɗin ba, an yi kaza. Amma Allah maɗaukin sarki yana bayarwa ba tare da hisabi ba, ba tare da ƙididdiga ba.
Zuba arziki kawai yake yi. Dukkanin mu fa daga arzikin Allah muke rayuwa. Muna rayuwa a ƙasar Allah, saman Allah na mana rufi, muna shakar iskar Allah, mu sha ruwan Allah madaukakin sarki, mu gani da idanuwan da Allah ya bamu, mu shaƙa da hancin da Allah ya bamu, mu ci da bakin da Allah ya bamu, mu taka da ƙafafuwan da Allah ya bamu, mu damƙa da hannun da Allah ya bamu. Komi na Allah ne. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. Ku karan kanku aya ne akan cewa akwai Allah, ba ku gani ne? Malai yake cewa kowa da ya azumi yana da addu'ar da Allah madaukakin sarki ke karɓa idan yayi ta. Fakana Abdullahi ibn Amr, to ku ji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Amr dan As ya kasance idan afṭara da'a ahlahu, idan zai sha ruwa sai ya taro iyalan shi, wa waladahu, ya taro ƴaƴan shi, wa da'a, sai ya roki Allah madaukakin sarki. وروى ابن ماجه عن عبد الله بن أبي مليكة عن عبد الله بن عمرو قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن للصائم عند فطره دعوة ما ترد. Cewa mai azumi yana da addu'a da duk idan ya yi ta, wallahi Allah bai mai dota. Wa qala Abdullah ibn Abi Mulaika: sami'tu Abdullah ibn Amr yaqulu idha aftara: Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li. Kun ji addu'an sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ce ya ji sahabi Abdullahi dan Amru idan ya zo shan ruwa sai ya ce: Allahumma inni as'aluka bi rahmatika, ya Allah, ina roƙonka da rahamarka, allati wasi'at kulli shay, wadda wannan rahaman ta sha makanci komai, an taghfira li, ya Allah, ka gafarta mini. Wa fi Musnad al-Imam Ahmad wa Sunan at-Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah, ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad dan Hanbali da Sunan na Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, an Abi Hurairah qala, daga sahabi Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: thalathatun la turaddu da'watuhum. Annabi ya ce kuma mutane ko Allah baya mai da addu'arsu, da sun yi yankan wuka ne shi Allah zai karɓa. Al-imam al-adil, shugaba adili, gashi yana da dama ya zalunci bai yi ba, yana da dama ya ci haram bai ci ba, yana da dama ya danne dukiyar talakawa bai yi ba, yana da dama ya komi, amma sun yi zaɓi ya adalci. Kuma haka muke fata shugabannin da aka zaɓa yanzu su yi mana. Abinda muke fata kenan, su yi wa al'umma adalci, su duba yanayin da al'umma suka shiga, ana ƙi ba a so, ana kaza ana kaza, a haka dai aka dangwala musu kuma aka kai su. Don haka su yi wa al'umma adalci. Idan kana so kana addu'a Allah maɗaukin sarki ya karɓa, ka zama adili, al-imamu al-adil. Was-sa'imu hatta yuftira, da mai azumi har sai ka sha ruwa, tun daga ketowar alfijir har faduwar rana, duk lokacin an san addu'an ka ne. Ashe mutum kai mutum ne asara tun hudowar rana ko alfijir har ta faɗi bai wani addu'a da Allah maɗaukin sarki zai karɓa ba. In ma mutum bai yanzu akwai sauran kwanaki ya gani, maza kai ta yi duk addu'an da kake so yi ta yi, ibada kake, kana cikin bautan Allah ne. Na uku yake cewa wa da'watul mazlum, da addu'an wanda aka zalunta. Al-mazlum, duk wanda aka zalunta, wallahi buɗe baki ce Allah ya isa. Kar ka ga cewa wai an yi maka Allah ya isa ka ce an yi tafi dubu, ba ga yi cewa mutum ka zalunce shi bai maka Allah sai ce haba, a ɓata lokacin ka, an yi tafi dubu. Na rantse da Allah, lokacin da Allah zai fara kama ka, wallahi sai mutum ya raina kanshi. Wattaqi da'watal mazlum, haka manzo Allah ya ce, ku ji tsoron addu'a wanda kuka zalunta. To bari ku ji addu'an mazlum, yarfa'uha Allah duna al-ghamam yawm al-qiyamah. Haka Allah madaukakin sarki zai ɗaga shi sama da giragizai, haka za mu yana tafiya fa kawai, yuftahu laha abwabus sama, ana buɗe musu ƙofofin sama. Wa yaqulu, Allah ya ce: bi izzati la ansurannaka walau ba'da hin. Allah ya ce na rantsi da buwaya ta sai na taimaka maka ko da ba wani lokaci ne.
Don haka dan an yi maka yanzu ka ce a ita tara, wallahi taruwa su. Kayi ma wani ya ce Allah ya isa, kayi ma wani ya ce Allah ya isa, kayi ma wani ya ce Allah zai saka, kayi wani ce a kiyama za mu wani ce a kiyama ko a hadi. Wallahi al'azim, Allah na nan yana madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. An min ishara da cewa lokaci yayi. Idan Allah madaukin sarki ya kai mu gobe, ga wani littafi Du'a Usalihin. Akwai wasu 'yan sadarori zan karanto mana na daga cikin abubuwan da ya rubuta waɗanda suna da matuƙar mahimmanci jama'a tattare da abin da ya shafi addu'a. Akwai bigirai waɗanda Allah maɗaukin sarki ya sa addu'a, kamar wanda muka fara faɗi kan hanya. Mutum yana cikin sujjada, idan ka ji cara na zakara, caran zakara, mala'ika ya gani. Muna fahimta na wata shari'a da na ga an yi, wai alƙalin ya umarni a yanka wani zakara saboda makocin wai ya ji ya kai ƙara, wai yana damun shi da cara. Mala'ika ya gani ba, mala'ikan rahama. Wallahi sako yake ba cewa ga mala'iku na rahama sun sauka, marmaza kai ta addu'a. Amma wai kai ƙara kudu ba yanka shi, to an yanka, ga har nama aka ɗauko wuta an soya. Allah wa ɗauki sarki ya samu dace. Da lokacin da ruwan sama ke sauka, wallahi rahama ce, addu'a, ƙofofin sama a buɗe suke jama'a. Allah akbar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wanda muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Allah ya saka su.
A tambaya ne a cikin karatun na baya da aka yi wajen jinginan imani din. Akwai wasu masu cewa, misali, ina son wani abu a wajen ka, sai in ce ka bani dan manzo Allah ko ka bani dan darajar manzo Allah. Ya abin yake?
Gaskiya roƙon abu dan annabi bai halatta ba. Ana roƙo ne kawai dan Allah, domin bigiri ne na me? Na ibada. In ka ba da abu sadaka kai, sadaka kuma ana yin ta me? Dan Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Ba a yin aiki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ba da sadaka da manzon Allah, ana ba da sadaka ne dan Allah kadai, ana yin aiki ibada ne dan Allah kadai. Sai dai shi annabi sallallahu alaihi wasallama ana kwaikwayon shi, mutaba'a. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Daga cikin yadda za a gane kana son Allah shine ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tambayi yaya manzon Allah yake sallah, ya annabi yake azumi, ya annabi mu'amala shi take da mutane, ya annabi yake kaza, komai kai. Bari ku ji sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun zama a cikin komai suke ban manzon Allah, kuma suna da kan gadon gane me khususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, ba sa auren mata fiye da huɗu. Annabi khususiyar shi ne auren mata fiye da nawa? Hudu. Yanzu ku duba Ali dan Abi Talib jama'a, taguwa ya zo ya hawa, da ya sai ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ko sai dariya. Aka tambaye shi aka ce to Allah gafarta malam, kai addu'a kuma kai dariya. Ce wallahi ban san me yasa ne ba, haka na ga manzon Allah yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naga annabi ya hau yayi murmushi dariya, shi yasa na yi, sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar ba idan ya je hanya sai ga ya ratse, ya ratse, ya duka a waje kaza. Aka tambaye shi me yasa, ce ban san dalilin ba, haka na ga manzon Allah yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anas dan Malik jama'a, kabewa ce baya ci, amma da ya ga manzon Allah an haɗa musu abinci, tsarki ya tabbata ga Allah, haɗa maka abinci da manzon Allah kuna ci tare, ka Allah ya nuna mana wannan aljanna. Ai ziyara musamman za mu yi ta kai wa annabi insha Allah, makotan manzon Allah ne mu aljanna. Yanzu jiya na ce Dan mutum da ya ci wake zai mafarki ruwa, wanda ya mafarki annabi ne. Muna fahimta? Ya ce aka tambaye shi, ya ce to tun daga ranar da ya ga manzon Allah yana tsatsame kabewa, yana ce tun daga ranar shi ma ya fara son kabewa.
Allahu Akbar.
Shi amma na baya so. Don haka Umar ɗan Khattab da ya zo ya ce, ya manzon Allah, duk duniya na fi son ka akan kowa sai dai kai na. Manzon Allah ce, hatta al'ana ya Umar. Ya ce, ya Umar, har yanzu da sauranka. Sai ce, wallahi ya manzon Allah, yanzu na fi son ka fiye da kowa har da kaina. Manzon Allah ce, al'ana ya Umar. Ya ce yanzu ne ya kai Umar. Don haka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin manzon Allah, yi mashi da'a, bin sunnan shi, kare sunnan shi, martaba iyalan gidan shi, martaba sahabban shi, kiyaye haƙoƙinsu gaba ɗaya, wannan aiki ne da jajir dole sai an yi shi, ba ƙaƙƙautawa. Amma haƙƙin Allah kuma ya tabbata ga Allah shi kaɗai. An i'budullah wajtanibu taghut. Kuna fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.